الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. يتضمن الأصل الأول وهو معرفة الرب تعالى ومعرفة أسمائه وصفاته وأفعاله. والأسماء المذكورة في هذه السورة هي أصل الأسماء الحسنى، وهي اسم الرب وهي اسم الله والرب والرحمن. واسم الله متضمن لصفات الألوهية، واسم الرب متضمن لصفات الربوبية، واسم الرحمن متضمن لصفات الإحسان والجود والبر، ومعاني أسمائه تدل على هذا. وقوله إياك نعبد وإياك نستعين يتضمن معرفة الطريق الموصلة إليه، وأنها ليست إلا عبادته وحده بما يحبه ويرضاه واستعانته على عباده. وقوله اهدنا الصراط المستقيم يتضمن بيان أن العبد لا سبيل له إلى سعادته إلا باستقامته على الصراط المستقيم، أنه لا سبيل له إلى الاستقامة إلا بهداية ربه له، كما لا سبيل له إلى عبادته إلا بمعونته، فلا سبيل له إلى الاستقامة على الصراط إلا بهدايته.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero Kano, a wannan yammaci na ranar Laraba, daren Alhamis. Yau muna 19 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar al-Imam al-Allama Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu shekarar hijira tana nawa? 750 da 51. Wannan shine darasinmu na 30 a cikin wannan littafi Alfawa'id, kuma muna cikin fa'ida ta huɗu wacce Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake magana akan wasu abubuwa guda biyu waɗanda ɗan adam ba zai samu rabauta duniya da lahira ba sai da waɗannan abubuwa biyu. Na farko shine quwwatun ilmiya nazariya, da kuma na biyu kuma quwwatun amaliya iradiyya. Wato mutum ya zanto yana da ilimi, ilimin sanin Allah, ilimi na gaskiya, sannan kuma yana da aiki, aiki na ƙwarai, al'ilmun nafi da kuma al'amalus salih. Waɗannan abubuwa biyu sai ɗan adam ya same su sannan zai samu rabauta a rayuwarsa ta nan duniya da ta lahira. In an samu ɗaya aka rasa ɗaya, to an yi asara. In an samu ilimi amma aka kasa samun aiki na ƙwarai, to mutum ya yi asara. Wanda ya samu aiki na ƙwarai ko wanda ya samu aiki amma ba tare da ilimi ba, to zai zanta aikinsa na banza ne. To shine mala yake cewa istikmalul quwwati al-ilmiyyati al-iradiyyati la yahsulu illa bi mura'ati huquqihi subhanahu 'ala al-'abdi wal qiyam biha ikhlasan wa sidqan wa nushan wa ihsanan wa mutaba'atan. Bayan mutum ya san Allah, wanda da wannan ne ƙarfinsa na ilimi yake cika, to kuma ƙarfinsa a aikace shi kuma ba zai cika ba sai ya lura ya kiyaye haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala. Shine ce wastikmalul quwwatul ilmi al'amaliyya al'iradiyya, cikar ƙarfinsa a aikace wanda yake da alaƙa da iradarsa, wato da nufinsa, La yahsulu, ba zai samu ba, illa bi mura'ati huquqihi, sai ta hanyar lura da kulawa da haƙoƙinsa, alal abdi, wato haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala, alal abdi, bisa gabawa, wal qiyam biha, da tsayuwa da wannan haƙoƙin, ikhlasan, ta fuskar ikhlasi, wa sidqan, da kuma ta fuskar gaskiya, wa nushan, da kuma nasiha, wa ihsanan, da kyautatawa, wa mutaba'atan, da biyayya, wa shuhudan liminnatihi alaihi, da kuma hararo ko hango ni'imar Ubangiji gare shi, wa taqsirihi huwa fi ada'i haqqihi, da gazawarsa shi wajen sauke haƙoƙin Ubangiji da suke kansa. Wannan gaba Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana magana akan ɓangaren al-quwwatul amaliyya al-iradiyya, wato ɓangaren aiki wanda da shi ne, da wannan aiki na ƙwarai ne bawa zai samu kamala, zai samu kuma sa'ada, zai samu arzikin duniya da lahira. Wannan ba zai yiwu ba sai mutum ya tsaya da sauke nauyi da yake kansa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora masa na bautar Allah subhanahu wata'ala, da nauyin da yake kansa na kula da haƙoƙin waɗanda suke tare da shi, haƙoƙin mutane da yake tare da su, ko kuma dukkan wata halitta ma da haƙƙinsa yake kan da haƙƙinta yake kansa, sai ya kula da wannan. Kula da waɗannan abubuwa kuma suna buƙatar abubuwa guda shida wanda bawa zai kula da su, su ne a nan ya lissafa. Abu na farko ya ambaci ikhlasi. Ikhlasi wannan sharaɗi ne a kowane aiki da bawa zai yi domin ya samu karɓuwa a gurin Allah subhanahu wata'ala, dole ne ya cika sharaɗin ikhlasi. Wannan wani abu ne sananne a gurin kowane musulmi, ya san Allah subhanahu wata'ala baya karɓar aiki wanda aka yi ba dan shi ba, ko kuma aka yi aka haɗa shi da wani. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Me wannan? Eh? Ba damuwa, na sani. Illa wato sai mutum ya yi ikhlasi. Ikhlasi wannan wani abu ne wanda yake dole ne mutum ya kula da shi. Kuma wannan ikhlasi sai ya cika abubuwa guda shida. Ka duba ta'aliƙin da kai malam waziri, za ka ga watakila za ka ji abubuwan da wancan karan baka ji su ba. Saboda haka ina sane ina na tsaya ina zan tashi. Akwai sanda mukan zo kan wata gaba mu wuce ta a gurguje saboda lokaci yayi. Don muka dawo sai mu sake dawowa kanta don mu yi bayanin da ya dace mu. A nan Ibn al-Qayyim ya faɗi abubuwa guda shida waɗanda suna da alaƙa da wannan gaba da yake magana a kanta, cewa haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayan Allah da suke kan kowa. Dole ne sai mutum ya kula da waɗannan haƙoƙi sannan zai samu kamala ta fuskar aikinsa. Sai ambaci abubuwa shida. Abu na farko shine ikhlasi. Ikhlasi wanda kowa ya sani shine yi dan Allah. Mutum ya yi dan Allah shi kaɗai, kada ya haɗa wani da shi, kada kuma ya yi wani aiki dan wani ba dan Allah ba. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu lillah ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sauraka aiki dole ya zanto an yi shi dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Sannan ya ce wa sidqan, da kuma ta ɓangaren gaskiya. As-sidqu shine abin da ake nufi shine ya zanto da zuciyarka da harshenka da gaɓoɓinka da ayyukanka da maganganunka da halayenka duka su zanto daidai. Kai ya zanto abin da yake cikin zuciyarka ba shi kake furtawa, saba da aikinka. Wannan duk ya saba gaskiya. Da kake faɗa ba shi kake aikatawa ba. Lima taquluna ma la taf'alun. Wannan ya saba wa gaskiya. Kai ya zamo abin da kake ƙudurcewa a zuciyarka ba shi kuma harshenka yake faɗa. Kana furta wani abu Da bakinka amma da harshenka, amma kuma zuciyarka kuma wani abu can ta ƙudurci. Wannan ɗabi'a ce ta munafirci. Munafirci kuma shine ƙarya. Kamar da aka sani, yana daga cikin alamar munafirci shine ƙarya. Ƙarya shine ka faɗi abin da ba shi ka san ba haka yake ba. To sai ya zanto abin da kake aikatawa ka ƙudurce shi daga zuci, sannan kuma aikin ya dace da ƙudurinka. In magana ce, magana ta dace da ƙudurinka. In wata halayya ce, halayyar nan ta dace da abin da yake zuciyarka. Kada ka riƙa nuna wani abu a zahiri, amma a zuciyarka kuma wani abu daban kake ƙudurcewa. Wannan shine as-sidq. Fa idza azama al-amra falau sadaqa Allah lakana khayran lahum. Fa idza azama al-amru falau sadaqa Allah lakana khayran lahum. Idan al'amari ya riga ya tabbata, aka riga aka ɗau ƙuduri, to Allah ce da za su yi faɗawa, za su yi wa Allah gaskiya, walau sadaqullah lakana khairan lahum, da ya zanto alkhairi gare su. Sannan wa nushan shine abu na uku, an-nushu lillah, shine nasiha ga Allah subhanahu wataala. Kamar da aka sani, annabi yana cewa addinin nasiha, hadithin Tamim ibn Aus ad-Dari, addinun nasiha, qulna liman ya rasulullah, qala lillah wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Farkon wanda zaka yi wa nasiha shine Allah. Annusu, abin da ake nufi annusu shine tsarkakewa, ka tsarkake abu ka tace shi. An ce ka yi mun nasiha shine ka gaya mun magana da take tatacciya garai garai, ba tare da nuku-nuku ko ɓoye wani abin da ba shine daidai ba. Ka fito ka gaya mun magana mai kyau, shine nasiha. To annusu lillah shine sihatul i'tiqad, kyakkyawan ƙuduri a zuci game da Allah subhanahu wata'ala cikin sha'anin rububiyarsa ko uluhiyarsa ko cikin sha'anin sunayensa da sifofinsa. Ya zanto aqidar ka game da rububiyar Allah mai kyau ce, aqidar ka game da uluhiyar Ubangiji mai kyau ce, aqidar ka game da sunayen Allah da sifofinsa aqida ce mai kyau. Shine wannan annasu lillah. Sannan ce wa ihsanan, da kuma ta fuskar kyautatawa, kyautayi. Kyautayi kamar yadda muka sani ya zo bayaninsa a cikin hadisin Jibril, hadisin Muslim da ya rawaito daga Umar ɗan Khattab, lokacin da Jibril ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam menene ihsani, yace an ta'budu Allah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah tamkar kana ganin sa, idan baka ganin sa to shi yana ganin ka. Wannan shine abin da ake cewa mataki na ihsani, wanda yana sama da mataki na imani. Shine lokacin da bawa ya kai matuƙa wajen halarto da Allah subhanahu wataala a cikin zuciyarsa yayin da yake kowane irin aiki, a cikin dukkan al'amuransa, a cikin duk wani faɗi tashinsa, ya riƙa halarto da Ubangiji subhanahu wataala a cikin wannan yanayi, yana ganin kamar Ubangiji subhanahu wataala, kamar yana ganin Ubangiji subhanahu wataala gashi nan a gabansa yana ganin sa. Wannan shine maqam na mushahada. Maqamul muraqaba, ya riƙa jin cewa Allah yana fa ganin sa, in shi ba ganin sa to shi Allah yana ganin sa. To ya zanto bautar Allah yana yin ta ne akan wannan matsayi, akan wannan mataki. Wanda duk zai bauta wa Allah akan irin wannan mataki, to dole ne zaka samu yana inganta, yana kyautata bautarsa. Shi yasa aka kira shi al-ihsan, yana kyautata bautar Allah subhanahu wataala, yana itqaninta. Sannan abu na biyar ya ce wa mutaba'atan. Mutaba'a shine bin, wato miƙa wuya, miƙa wuya ga umarnin Allah, al-inqiyadu li awamirillah wa nawahihi, wato miƙa wuya ga umarnin Allah da haninsa, hubban wa ta'atan. Hubban saboda soyayya ga Allah subhanahu wata'ala yake miƙa wuyansa ga Allah, yake da'a ga Ubangiji, yake yin abin da ya umarni, yake barin abin da ya hana. Saboda da'a ga Allah subhanahu wata'ala yake yin waɗannan. To wannan shine ake kira mutaba'a. Sannan na shida shine ya ce shuhudal minna, riƙa halarto da ni'imomin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya yi masa. Dan adam yana rayuwa A cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala wanda suke kewaye shi, suka baibaye shi ta ko'ina. Ba za ta taɓa yiwa ya rayu ba cikin ni'imar Allah ba. Da wanda yake musulmi, da wanda yake kafiri, da wanda yake na kirki, da wanda ba na kirki ba, dukkan mu muna rayuwa ne a cikin ni'imar Allah subhanahu wataala, tun daga ni'imar samar da mu daga babu, da ni'imar hore mana abubuwan da rayuwar mu take tsayuwa da su, iskar da muke shaƙa, ƙasar da muke takawa, inuwar da muke sha, abincin da muke ci, ruwan da muke sha, ni'imar lafiya. Duk waɗannan ni'imomi ne da suke kewaye da ɗan adam, sawa'un ɗan adam ɗin nan ya yi imani da Allah ko bai yi imani da Allah ba, ya yi imani da musulunci ko bai yarda da musulunci, ko bai yarda akwai Allah ba, amma waɗannan ni'imomi suna nan tattare da shi. To bawa har ko da yaushe ya riƙa halarto, ya riƙa hango ni'imomin Allah da suke kewaye da shi, kada ya riƙa mantawa da waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya baibaye shi da su. Sheikhul Islam Abu Ismail Al-Harawi, game da Ibn Qayyim ya kawo ibararsa a cikin littafinsa Al-Wabil Sayyib, yake cewa: wal arifu yasiru ila Allah baina mushahadati al-minna wa mutala'ati 'ayb an-nafs wal 'amal. Al-arifu, masanin Allah, yana tafiya ne tsakanin hango ni'imar Allah subhanahu wata'ala da ta baibaye shi, da kuma hango aibubbukan kansa, da kuma aibin da ke tattare da aikinsa. Wannan shine wanda ya san Allah hakikatan. Ko yaushe yana ganin ni'imomin Allah da suka baibaye shi ta ko'ina, cikinsu yake rayuwa, cikinsu yake kwana ya tashi, babu wani motsi da zai yi ba cikin ni'imar Allah ba. To bawa na ƙwarai har kullum waɗannan ni'imomi ba sa fakuwa ga barin idansa, yana kallon su, yana hararo su ko da yaushe. Sannan kuma yana hango aibubbukan da ke tattare da shi kansa, yana jin cewa shi mutum ne mai gazawa, mai kasawa wajen biyan haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala da bin umarninsa sau da ƙafa. Kada ya riƙa jin cewa shi ai ya gama komai, ai duk abin da Allah ya ce yayi yana yi, kuma duk abin da ya ce ya bari yana bari, don haka shi babu wani abin da yake tattare da shi na gazawa ko na aibi. Kada ya riƙa jin wannan, ya riƙa jin cewa duk irin yadda ya kai ga bautar Allah subhanahu wata'ala, to a cikin gazawa yake da kasawa. Ibadar nan da yake yi ba za ta taɓa biyan haƙoƙin ni'imomin da Allah ya masa ba, haƙƙin ni'ima ɗaya ma ba zai iya biya da waɗannan ibadojin nasa ba. Saboda haka ya riƙa hango gazawarsa har kullum, wanda wannan ne zai riƙa sa shi ya riƙa ƙasƙantar da kai gaban Allah subhanahu wata'ala, ya riƙa jin ci mai tsananin buƙatuwa ne zuwa ga rangwame na Ubangiji subhanahu wata'ala. Saɓanin lokacin da zai riƙa jin ya isa ko ya cika, to ba zai ji ƙasƙantar da kai gaban Allah ba. Shi yasa a Ibn al-Qayyim, kamar yadda yake cikin Tariqul Hijratain, a juz'i na farko shafi na 359, yake cewa: shuhudul minna yujibu lahu al-mahabbata li rabbih subhanahu wa thana'a alayh. Yayin da mutum yake hango ni'imomin Ubangiji da suke baibaye da shi ko ina, wannan yana sa masa san Allah, yana ƙara sa masa san Allah a cikin zuciyarsa, yana ƙara sa masa san yaban Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsa. Zai riƙa san Allah saboda ni'imomin da ya masa, zai riƙa yaba wa Ubangiji subhanahu wata'ala yadda ya cancanta a yaba masa. Sannan ya ce: wa mutala'atu aibin nafsi wal amal yujibu istighfarahu. Yayin da kuma yake hango aibubbukan kansa, gazawarsa, laifuffukansa, yake hango wato kasawarsa, to wannan zai sa shi ya riƙa ganin, ya riƙa buƙatuwa zuwa ga istighfari, ya riƙa jin yana buƙatar neman gafarar Allah subhanahu wata'ala, ya dawwama cikin tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da ƙasƙantar da kai da miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Idan muka dubi hadisin sayyidul istighfar, hadisin Shaddad ibn Aus da yake cikin Sahih Bukhari, ya ƙunshi wannan. Yayin da bawa yake ganin cewa shi a gaba ga Ubangiji subhanahu wata'ala mai gazawa ne, ga ni'imominsa sun baibaye shi ta ko ina, shi kuma ga aibubbuka, laifuffuka tattare da su.
Ce a'udhu bika min sharri ma sana'at, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Kaga ya ce a'udhu bika min sharri ma sana'at, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na aikata. Sannan ya ce abu'u laka bi ni'matika alayya, ina komawa zuwa gare ka da ni'imarka da kai mun. Wa abu'u bi dhanbi, ina kuma komawa da zunubi na, faghfir li, don haka ka gafarta mun. Kaga yayi ikrari, ya yarda cewa Allah subhanahu wata'ala ya baibaye shi da ni'imominsa, sannan kuma yayi ikrari da cewa shi mai laifi ne, ga ni'imomin Allah tattare da shi, sannan kuma ga laifuffuka waɗanda yake yi wa Allah, don haka yana neman gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka kaga waɗannan abubuwa guda shida idan suka samu, to shine bawa ya kula da haƙoƙin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ɗora a kansa da kuma haƙoƙin bayin Allah da suke kansa. Shine ya ce wa shuhudan limannatihi alaihi wa taqsirihi huwa fi ada'i haqqihi, riƙa hararo ni'imomin Ubangiji da ya masa da gazawarsa, kasawarsa wajen bayar da haƙƙin Ubangiji da yake kansa. Fa huwa mustahyin min muwajahatihi bi tilka al-khidma, yana jin kunyar ya fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala da wannan hidimar ta ibada da yake. Yana ganin abubuwan da Ubangiji ya kewaye shi da su, ya baibaye shi da su na ni'imominsa suna da tarin yawa, shi kuwa ibadarsa duk da yake yi bata kai ta komo ba, don haka yana jin kunya. Li ilmihi annaha duna ma yastahiquhu alaihi wa duna duni zalika, saboda ya san cewa abin da yake yi na bautar Allah bai kai abin da ya cancanta yayi ba, kai ƙasa ƙasa yake da wannan, ƙasa ƙasa yake da abin da ya cancanta yayi. Wa annahu la sabila lahu ila istikmali hatayn alquwwatayn, sannan bawa ya riƙa jin cewa babu wata hanyar da zai iya cika waɗannan wato damammaki ko waɗannan ƙarfi guda biyu ta fuskar ilimi, sanin Allah, da kuma ta fuskar bautar Allah, babu wata hanya illa bi mu'unatihi, sai da taimakon Allah. In Allah bai taimaka masa ba, to ba zai iya samun wato cikar waɗannan abubuwa biyu ba. Fa huwa mutarrun ila an yahdiyahu as-sirat al-mustaqim, don haka yana cikin matsuwa na cewa Allah ya datar da shi, ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici, alladhi hada ilaihi awliya'ahu wa khassatahu, hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da waliyansa da zababbunsa, bayansa na musamman, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Wa an yujannibahu al-khuruj an dhalika as-sirat, ya kuma nisantar da shi fita daga wannan hanya madaidaiciyar, kada ya fada cikin wata karkatacciyar hanya wacce ba za ta bulle da shi ba sai zuwa jahannama. Imma bi fasadin fi quwwatihi al-ilmiyya fa yaqa'u fi ad-dalal, ko dai ya samu lalacewar ƙarfinsa na ilimi, wato ɓangaren ilimi, sanin Allah da sanin hukunce-hukuncen Allah, a samu ɓarna da lalacewa ta wannan ɓangaren, sai ya faɗa cikin ɓata, wanda shine hanyar waɗanda suke bautar Allah ba bisa ilimi suke faɗawa ciki. Hanyar da suke faɗawa cikinta shine hanyar ɓata. Duk wanda zai bauta wa Allah ba da ilimi ba, to zai faɗa cikin ɓata ne. Wa imma fi quwwatihi al-amaliyya, ko kuma ta fuskar aiki, ƙarfinsa na aiki, fa yujibu lahu al-ghadab, nan kuma ya jawo masa hushin Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma wannan ta fuskar aikin da abin da Allah ya sanar da shi, wato ya yi ilimi amma kuma ya kasa yin aiki da ilimin da Allah ya bashi, ya riƙa yin abin da san zuciyarsa ya yi masa shifta, abin da zuciyarsa take gaya masa da shi zai yi aiki, to daga nan kuma sai ya faɗa fushin Allah. To shine ya ce fa kamalul insani wa sa'adatuhu la tatimmu illa bi majmu'i hadhihi al-umur. To cikar dan adam da wato samun arzikinsa, rabautarsa ta duniya da lahira ba za ta cika ba sai da waɗannan abubuwa duka, abubuwan duk da ya ambata.
Wa qad tadammanatha suratul Fatiha, waɗannan abubuwa kuma duka suratul Fatiha ta ƙunshe su. Wantazamatha akmal intizam, ta zo da su cikin tsari mafi, wato mafi cikar tsari, ta kawo su cikin mafi cikar tsari kamar yadda za mu gani. To shine malam ya fara da cewa fa inna qawluhu alhamdulillahi rabbil alamin, fadar Allah subhanahu wataala alhamdulillahi rabbil alamin, wai ba ji ne? Fa inna qawluhu alhamdulillahi rabbil, to kai dazin ya zama kamar ka bata ta ma. Fa inna qawluhu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, fadar bawa cewa alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah ubangijin halittu, arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, ko mai rahama ga mammiya da kuma rahama keɓantacciya, maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ya tazammanu al-asl al-awwal. To wannan ya ƙunshi wato tushen farko, tushe na farko. Tushe na farko shine al-quwwatul ilmiya. Fadar Allah subhanahu wata'ala, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, mai rahama ga mammiya, mai rahama keɓantacciya, mamallaki yinin ko ranar sakamako. Wannan yana ishara zuwa ga al-aslul awwal, wato tushe na farko. Wa huwa ma'rifatu rabbi ta'ala wa ma'rifatu asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, shine sanin Allah ubangiji da sanin sunayensa da sifofinsa da ayyukansa. Wal asma'ul mazkuratu fi hadhihi sura, sunayen da aka ambata a cikin wannan sura, hiya usulul asma'il husna, sune ginshiƙai na duka sunayen Allah mafiya kyau. Wahiya, waɗannan sunaye ko su ne ismullahi, sunan Allahu, warrab, da sunan arrabbu, warrahman, da sunan arrahman. Waɗannan sunaye guda uku su ne tushen duka sauran sunaye na Allah. Fasmullahi mutadamminun li sifatil uluhiyya, sunan Allah ya ƙunshi sifofi na uluhiyya, na cancantar Allah a bauta masa shi kaɗai. Wasmur rabbi, sunan ar-rabbu kuma mutadamminun li sifatir rububiyya, ya ƙunshi sifofin rububiyya, wato na kaɗaita Allah da ayyukansa shi kaɗai. Wasmur rahmani, sunan ar-rahmanu kuma mutadamminun li sifatil ihsani wal judi wal birri, ya ƙunshi duka sifofin Allah waɗanda suke nuna kyautayi na Ubangiji da kyautarsa da kuma alkhairansa. Duka wani suna wanda yake nuna wani abu na alkhairi, wani abu na tausayi, wani abu na ihsani, yana komawa zuwa ga sunan Ar-Rahmanu ne. Wa ma'ani asma'ihi taduru ala hadha, ma'anonin sunayen Allah duka suna kai komo ne akan wannan, wato duka sunayen Allah suna komawa ne akan wannan. To anan Ibn al-Qayyim zai ci gaba da ishara zuwa ga maganganun da ya a baya cewa suratul Fatiha duka ta kunshe su, ta ƙunshi bayani akan wane ne Allah mahalicci wanda ya cancanci a bauta masa ta hanyar ambatan wasu sunayensa guda uku, waɗanda duka sunayen Allah ɗin nan da ake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, waɗannan sunaye na Allah mafiya kyau dukkaninsu suna komawa ta fuskar ma'ana zuwa ga waɗannan sunaye guda uku. Hakanan dukka wata sifa ta Ubangiji, sifofinsa mafiya ɗaukaka, su ma suna komawa ne zuwa ga waɗannan sunaye guda uku, Allahu, Ar-Rabbu da Ar-Rahmanu. Akan wannan sura aka gina, wato an gina ta akan al-ilahiyya war rububiyya war rahma. Ilahiyar Ubangiji kasancewarsa shi ɗaya tilo abin bauta, rububiyarsa kasancewarsa shi kaɗai ne yake keɓanta da ayyukan da babu mai iya yin sa sai su, sannan kuma shi kaɗai ne yake da rahama gamammiya ko rahama keɓantacciya da yake yi wa bayansa na gari. A cikin littafin Ibn al-Qayyim Madarijus Salikin, mujalladi na farko shafi na 10, ya kawo irin wannan makamanciyar wannan maganar. Sannan a cikin wannan mujalladi na 1 shafi 49 zuwa shafi na 50, a ciki yake cewa fasmullahi, sunan Allahu, suna Allahu dalun ala jami'il asma'il husna was sifatul uliya ko was sifatul ula, yana nuna duka sunayen Allah mafiya kyau, yana kuma nuna duka sifofin Allah mafiya ɗaukaka, bidilalati thalath, ta hanyar ishara ko nuni guda uku, wato dalalatul mutabaqa ko dalalatul tadammun da al-iltizam. Yace fa innahu dalun ala al-ilahiyyati al-mutadamminata wal-mutadamminati li thubuti sifat al-ilahiyya, sifat al-ilahiyyati lahu ma'a nafi adadiha anhu. Sunan Allahu yana nuna Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne yake ɓanta da sifar ilahiyya, wato shi kaɗai ne Allah wanda ya cancanta a bauta masa, tare da kore dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba, bai cancanci wannan suna Allahu ba. Shi kaɗai ya cancanci suna Allahu, domin shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa, duk wani abu da za a bauta masa ƙarya ne. Sifatul ilahiyya kuma sifatul kamali ce, sifofi na cancantar a bauta masa sifofi ne na kamala. Duka sifofin Allah waɗanda suke nuna cancantar a bauta masa shi kaɗai, za ka samu sifofi ne na kamala, sifofi ne waɗanda suka tsarkaka daga dukkan wani aibi, kuma babu wani abin da yake tamka da su ko kama da su ko wani abu da za a iya kwatancen su da su, babu su. Duka sifofin Allah munazzaha an tashbihi wal mithal, ba za ka iya kwatanta su da wani abu ba, za ka iya misalin su da wani abu ba. Sannan kuma munazzaha anil uyubi wan naqais, ba wata sifar Ubangiji subhanahu wata'ala da ta ƙunshi aibi ko ta ƙunshi nakasa, babu wannan. To wannan suna Allahu duk yana nuna wannan. Yayin da aka ce Allahu shine wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai, wanda yana nuna ya cika ta fuskar duka sifofinsa, babu wani nakasa, babu wani aibi, babu gazawa. Domin da an samu wani abu na gazawa a cikin sifofinsa, to da bai cancanci a bauta masa ba. Saboda haka duk wani abin da yake a cikin sifofinsa akwai wani abu na gazawa, na kasawa, na aibi, na nakasa, to wannan bai cancanci bauta ba. Saboda haka kaga ashe babu wani abu da ya cancanci bauta sai Allah shi kadai. To kalmar Allahu duk tana kunshe da wannan ma'ana. Yace to saboda haka ne duka wani suna na Ubangiji ake dangana shi zuwa ga sunan Allahu. Duka sunan Allah, sunaye na Allah subhanahu wata'ala aka jingina su zuwa ga sunan Allahu. Ce walillahi, sai ce al-asma'ul husna. Ce walillahi shine kalmar Allahu din, sai aka ce al-asma'ul husna. Al-asma'ul husna na Allahu ne. Kaga shi Allahu shine jigo, duk sunayen Allah mafiya kyau sun koma gare shi. Shi yasa za a ce Ar-Rahmanu ismun min asma'illah, Ar-Rahimu ismun min asma'illah, Al-Azizu ismun min asma'illah, Al-Ghafuru ismun min asma'illah. Amma ba cewa Allahu ismun min asma'ir Rahman, ko a ce Allahu ismun min asma'ir Rahim, ba faɗar haka. Amma shi sauran sunayen duk za a mai da su zuwa gare su. An fahimci wannan? Saka shi ake dangantawa wannan Allahu din ake dangantawa sauran sunayen. Saboda haka kaga ashe duk suna ƙarƙashin sunan Allahu ne. Saboda haka shine al-asl. Saboda haka wanda yake nuna mana cewa sunan Allahu ya ƙunshi duka sunayen Allah mafiya kyau, ya kunshe su a dunkule. Sannan sauran sunayen kuma da suka zo sai suka yi fashin baki na waɗannan sunayen da ya kunsa. Saboda haka Ar-Rahman ya ƙunshi abin da Allahu ya kunsa na nuna rahamar Ubangiji cikakkiya, Ar-Rahim ma haka, Al-Azizu haka, Al-Hakimu, duk wani suna yana fasa maka bakin Sunayen da suke ƙarƙashin sunan Allahu ne. Saboda haka Allahu ya ƙunshi al-asma'ul husna ijmalan a dunkule, sannan sauran kuma sunaye suka zo suka yi bayanin waɗannan sunaye da Allahu ya ƙunsa a dunkule. Ina fata an gane. Har inda yake cewa a shafi na 50 ya ce fasifatul jalali wal jamali akhassu bismillahi, sifofi na jalala, sifofi na ganin girman Ubangiji, wanda da an ambace su zaka jiyo girman Ubangiji tare da kai, irin sifar al-aziz, al-qawi, al-jabbar, al-mutakabbir. Wannan sifatu asma'ul jalal ne. Akwai asma'ul jamal, ita ce ar-rahman, ar-rahim, a gani, as-sabur, al-afu. Waɗanda suna ne da za su baka sha'awa, su nutsar ma da zuciya, su kwantar ma da hankali, su ne sifatul jamal. To dukkaninsu sunan Allahu ya kunshe su. Shi kuma ar-rabb ya ƙunshi sifatul qudra, sifatul fi'li wal qudra, sifofin da suke nuna aikin Ubangiji, sifofin da suke nuna ƙudurar Ubangiji, sifofin da suke nuna kaɗaitar Ubangiji da cutarwa da amfanarwa da bayarwa da hanawa da zartuwar mashi'arsa, an ƙi ko an so, abinda Allah ya so shi yake wa kana, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, da kamalar ƙuwarsa, ƙarfinsa, cikar ƙarfinsa, da kuma yadda yake tsara tafiyar da al'amuran halittunsa. Duka wannan yana ƙarƙashin sunan Arab. In aka ce Arab, to ana ishara zuwa ga waɗannan sunaye da sifofi waɗanda suke nuna irin ayyukan Ubangiji subhanahu wata'ala da kaɗaitarsa da bayarwa da hanawa da azurtawa da ba da lafiya da yaye cuta. Duka wannan aiki ne na Arrabu. Sifatul ihsan kuma duka sifofi da suke nuna kyautatawa da kyauta da yabo da rahama da tausayi, ar-rahim, ar-ra'uf, duk suna komawa ne zuwa ga sunan Ubangiji subhanahu wataala ar-rahman. To kaga ashe waɗannan sunaye guda uku, Allahu, ar-Rabbu, ar-Rahmanu, duka sun ƙunshi sunayen Allah gaba ɗaya. Kowane suna zai shiga ƙarƙashin ɗaya daga cikin waɗannan sunaye. Saboda haka Allahu yana ishara zuwa ga rububiyar Allah, uluhiyar Allah subhanahu wata'ala. Ar-Rabbu yana ishara zuwa ga rububiyarsa, shi kaɗai ne mai aikin da yake ɓanta da shi, babu wani mai yi sama da shi. Sannan kuma Ar-Rahmanu yana ishara zuwa ga dukkan wasu sunaye na Ubangiji waɗanda suke ƙunshe da rahamar Allah subhanahu wata'ala da tausayinsa. Kuma yana ishara zuwa ga sauran al-asma'u was sifat, sunayen Allah da sifofinsa. Saboda haka kaga kashe-kashen tauhidi guda uku duka ya shiga ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Duka wani kashe-kashen tauhidi ba ya shiga nan. In kana maganar Allah shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, to kalmar Allahu ta nuna haka. In kana maganar Allah shi kaɗai ne yake iya yin wasu ayyukan da babu mai tarayya a cikin yin su, kalmar rabbil alamin ta ƙunshi haka. In kana maganar sauran sunayen Allah, ya sifantu da sunaye, yana da sunaye mafiya kyau, yana sifantu da sifofi mafiya ɗaukaka, Ar-Rahmanu Ar-Rahim ta ƙunshi wannan. Saboda kaga tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat duk sun shiga ƙarƙashin faɗarka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. To shi yasa ya tabbata cewa babu wani annabi, ita suratul Fatiha tana daga cikin khasa'is na annabi sallallahu alaihi wasallam, min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi da aka saukar masa da wani abu kamar suratul Fatiha, babu shi. Cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa suna zaune, bainama Jibril jalisun ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, malaika Jibril yana zaune tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, Sami'a naqidan min fawqihi farafa ra'sahu ila sama, sai ya ji wani rugugin ƙara a sama, sai ya ɗaga kansa, sai yake cewa hadha babu min as-sama'i futiha al-yawm lam yuftah qattu illa al-yawm. Ga wata ƙofa nan a sararin samaniya an buɗe ta a yau, tunda ake ba a taɓa buɗe ta ba sai yau. Fa nazala minhu malak, sai wani mala'ika ya sauko daga wannan ƙofa. Faƙala, sai Jibril ya ce hadha malakun nazala ila al-ardi lam yanzil ila al-ardi qattu illa al-yawm. Ga wani mala'ika nan yana saukowa daga sama, bai taɓa saukowa ƙasa ba sai wannan ranar. Sai ya sauko ya yi sallama, ya ce abshir bi nuraini, yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, albishirinka da wasu haske biyu uti tahuma, waɗanda aka baka, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, ba a taɓa ba wani annabi gabaninka ba. An baka su, ba a taɓa ba ma wani annabi gabaninka ba. Wannan yana nuna maka cewa ba wai ya sauko da suratul Fatiha ba ne, mai sauko da wahayi shine Jibrilu. Babu wani mala'ika da aka aiko da Alƙur'ani baya ga Jibrilu. Saboda shi abin da ya sauko bishara ya sauko da ita. Shi yake shi yasa ya ce abshir bi nuraini utitahuma, kai albishir da wasu haske guda biyu da aka baka. Saboda ka an riga an bashi waɗannan haske guda biyu, ba wai wannan mala'ikan shi ya sauko ba, amma ba shi ya sauko da su ba. Alqur'ani duka allamahu shadidul quwa shine Jibrilu, nazala bihi ruhul amin, wanda ya sauko da alqur'ani shine ar-ruhul amin, shine Jibrilu, mala'ika Jibril. Waɗannan haske guda biyu ce da shi Fatihatul Kitab wa khawatimi suratul Baqara. Ita ce Fatihatul Kitab da kuma ayoyin ƙarshe na suratul Baqara. Lam yuqra bi harfin minha, lam taqra bi harfin minha illa utitahu. Ba harafi ɗaya da zaka karanta daga cikin abinda waɗannan surori, waɗannan abubuwa ko kuma haske guda biyu suka ƙunsa, Fatiha da ƙarshen suratul Baqara, face an baka su. Saboda duk abin da bawa ya roƙa a cikin karatunsa na Fatiha, Allah ya bashi. Haka nan ƙarshen suratul Baqara, amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, har zuwa ƙarshen sura, ita ma duk abin da bawa ya roƙa a lokacin an bashi. To kaga wannan yake nuna cewa babu wani annabi da Allah subhanahu wataala ya bashi wani abu kwatankwacin suratul Fatiha. Saboda haka tana daga cikin abubuwan da Allah yake banci wannan manzo sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma yake banci wannan al'umma da shi. Shi yasa za mu ga cewa a ayoyi guda biyu na farko ta ƙunshi mafi girman abin da shi ne manufar halittar ɗan adam. Manufar halittar ɗan adam shine tauhidi, shine ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala, ya san Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan su ne manufofin halittar ɗan adam ko kuma halittu da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mun. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, ya halicci kwatankwacin su, ya halicci ƙasa kwatankwacin su, wato bakwai. Yatanazzalu al-amru bainahunna, al'amarin ubangiji yana saukowa tsakankanin su, lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, dan kusan cewa Allah mai iko ne akan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma dan kusan cewa ilimin Allah ya kewaye komai. Kaga aya ta farko tana nuna Allah ya yi halitta dan mu bauta masa, khalaqa lita'budu, ya halicce mu dan mu bauta masa.
Aya ta biyu kuma tana nuna khalaqa li ta'lamu, ya halicce mu dan mu san shi wane ne, mu san Allah subhanahu wataala da sifofinsa na ɗaukaka, sifofinsa na kamala, sifofinsa na jalala. Shine ma'rifatullah. Shi yasa wasu malamai suke cewa tauhidi ya kasu gida biyu, tauhidun ilmi da tauhidun amali. Tauhidun ilmi shine ka san Allah subhanahu wataala da sifofinsa, ka san Allah da sifofinsa da sunayensa, ka san ayyukansa. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Waɗanda kaga sanin Allah ne da sifofinsa da ayyukansa. Wannan shine tauhidul rububiyya da kuma tauhidul asma'i was sifat. Wannan shine at-tauhidul ilmi, ta fuskar ilimi zaka san wannan. At-tauhidul ilmi ya ƙunshi tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Sannan tauhid al'amali, tauhidi a aikace, shi kuma shine tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Idan muka duba za mu ga cewa surar Fatiha ta yi ishara zuwa ga waɗannan. Alhamdulillahi rabbil alamin ta yi ishara zuwa ga rububiyar Ubangiji subhanahu wata'ala ƙarara da aka kirawo shi rabbul alamin, shine ubangijin talikai. Kalmar ubangiji tana nufin cewa Allah subhanahu wata'ala shine mamallaki, shine mahalicci, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai sarrafa komai. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al mulka man tasha, qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Duka waɗannan sifofi ne na rububiyya waɗanda a dalilin su bawa yake gode wa Allah, domin sanin Ubangiji da sifofinsa zai sa bawa ya san ni'imomin da Allah ya yi masa, ya ji girman Ubangiji, ya riƙa gode wa Allah subhanahu wata'ala a cikin dukkan komai. Saboda haka mafi kamalar halin da bawa zai samu kansa a ciki shine ya zanto mai godiya ga Allah. Akmalu ahwalil abdi an yakuna hamidan lillahi azza wa jalla, ya zama mai godiya da yabo da kirari ga Ubangiji subhanahu wata'ala, domin shine ahlus sana'i wal majd, shine wanda ya cancanci a yaba masa, shine wanda ya cancanci a masa jinjina, a girmama sha'aninsa. Shi yasa ya tabbata a cikin Sahih Muslim hadisin Anas dan Malik, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yarda lil abdi. Ruwa zaka dan bani, ruwa, ruwa, ba mai sanyi ba gaba. Inna Allah la yarda lil abdi an ya'kula al aklata fayahmadu Allah alaiha wa yashraba ash-sharbata fayahmadu Allah alaiha. Allah yana yarda da bawansa da zai ci abinci ya ce alhamdulillah, ya sha ruwa ya ce alhamdulillah. Wato ya zanto a cikin dukkan yanayinsa yana tuna ni'imar Allah, yana gode masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je kwanciya yakan ce alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa awana wa kafana wa awana, fakam mimman la kafi'a lahu wa la mu'wi. Yake cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, alladhi at'amana, wanda ya ciyar da mu, wa saqana, ya shayar da mu, wa kafana ya wa awana, ya ba mu wajen kwanciya, wa kafana, ya ba mu abin da ya ishe mu, fa kam mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Mutum nawa ne yake kasa samun abin da zai ishe shi ko ya kasa samun gurin da zai zauna, amma kai Allah ya baka abinci ka ci ka ƙoshi, ya baka gurin da zaka kwanta kai bacci. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda ya cancanci wannan wato yabo da wannan godiya sama da kowa. Sannan idan muka lura da Ar-Rahmanur Rahim, kamar yadda muka ce Yana tabbatar da sifar rahama ga Ubangiji subhanahu wata'ala, sifa gamammiya, sifa gamammiya da ta shafi kowa da kowa. Yana samun wannan rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala, sawa'un mumini ne ko ba mumini ba ne, mutumin kirki ne ko ba da kirki ba ne. Cewa rahmati wasi'at kulla shay, rahama ta yalwaci kowa, sai ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ka yalwaci komai ta fuskar rahama da kuma iliminka. Sayyidina Umar yana cewa an kawo wasu ribatattun yaƙi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wata mata tana tatse nonon da yake, wato nonon ta ya ciko, alama tana shayarwa, bata ga ɗanta ba, nonon ta ya ciko, tana tatse nonon da yake jikin abin da ta ga yaro ƙarami, sai ta ɗauke shi ta rungume shi, tana ba shi nono yana sha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai: atarawna anna hadhihi tarihatan waladaha fi an-nar? Azatanku wannan matar za ta yarda ta jefa ɗanta wuta? Gashi dai yanzu ta rasa ɗanta, amma duk wani yaro in ta gani sai ta rungumo shi ta ba shi nono. Kuna zaton za ta yarda ta jefa ɗanta wuta? Suka ce la, wa hiya taqdiru ala alla tatrahahu. Matuƙar dai tana da iko ba za ta jefa shi ba, za ta yadda ba. Sai Annabi ya ce lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Wallahi lalle Allah ya fi wannan matar tausayi ga bayansa fiye da tausayin da take wa ‘'ya'yanta. To tausayin da Allah yake wa bayansa ya fi na wanda matar da take wa ‘'ya'yanta. Shi yasa ya tabbata a sahihain hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicci rahama abin da mi'ata juz'u, kashi 100, sai Allah subhanahu wata'ala ya riƙe kashi 99 a wajensa, ya saukar da kashi 1 a bayan ƙasa. Da wannan kashi 1 ne duka halittu suke wa junansu, suke tausaya wa junansu. Duka halittu, ba wai ɗan adam ba, duka halittu, duk wani mai tausayi daga wannan ɓangaren guda ɗaya ne aka tsakuro tausayin aka sa masa. Hatta ka ga wato dabba kamar godiya tana ɗage ƙafafuwanta kar ta taka ɗanta, khashiyata an tusibahu, tarfa'u hafiraha an waladiha khashiyata an tusibahu. Kaga godiya tana ƙoƙarin ɗauke ƙafar ta kar ta taka ɗanta ya je ji rauni. Daga ina ta samu wannan tausayin? Daga wannan guda ɗayan. Sauran 99 Allah ya bar a wajensa wanda zai ji kan muminai da sura na gobe kiyama. Saboda ka rahamar Ubangiji rahama ce mai ɗimbin yawa, saboda ka shi ya cancanci sifa ta rahama mutlaka cikakkiya, shi ya cancanci sifa ta rahmaniya da yake yi wa bayansa na ƙwarai ranar gobe kiyama. Insha Allahu a karatu na gaba za mu ji batu akan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, da abin da wannan gaba ta ƙunsa da kuma abin da take magancewa na cututtukan zuciya. Gabar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in tana magance wasu cututtuka na zuciya. Insha Allah a karatu na gaba za mu ji wannan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.